Shi zama na duniya sai haƙuri. Komai ka shuka shi za ka girba, halin mutum jarinsa babba. Mu dinga tsoron Allahu Rabba, komai kake gare ka zai zo kai nazari.
Mai san haya ka zo ga ɗaki akwai a gidansa Baban Ladi. Inda da kuɗin ka to da rabonka inda ya ka samu Baban Ladi. Da ɗaki gidansa Baban Ladi. Inda jikinka kwai 'yan canji to za ya baka Baban Ladi. Haushin bakin kare baya hana kura shiga gari na duba. Karo da kai ba zai daɗi ba uban Ladi in aka yo arba. Baban Ladi ga guda tamkar ya dubu mai kawar da 'yan kankan ba. Haya a gidanka babban riba baka kula da mai yin giba. Wayo ubanmu Baban Ladi ja da ya muje uban 'yan iska. Ɗan sholisho ka zo, ina ɗan giya ka zo, ina malami ka zo, mai aski kana ina. Ɗan daudu zo taho, zawarawa kuna ina. Matan aure ku zo da masu zaman kansu ku zo. Da ɗaki gidansa Baban Ladi, duza ya ba ku 'ya'yan kuka. Inda kuɗin ku sai kun samu. Waza ya ja da Baban Ladi, waza ya ja da kai. Waza ya ja da Baban Ladi, Baban Ladi mu iko.
Ke? Kina hauka ne? Kika zo kika zauna a ƙofar gida zaman dirshan haka? To, kin dawo hankalinki yanzu ko? Ba ki da hankali ne? Uban waye ice da ke ki zo ki zauna a ƙofar gida haka? Na ce uban waye ce ki zo ki zauna a ƙofar gida haka?
Kai haƙuri.
A ba za ki gayan ba?
Kai haƙuri.
Mu dinga tsoron Allah.
Lallai yanzu na fara sanin cewa kin tabbata mara kirki. Tunda har kika fara fitowa ƙofar gida ki zo ki zauna. Ki zo ki zauna ki hau tunani na banza da wafi wanda ba abin da zai maganta miki.
Baba, kai haƙuri.
Na yi haƙurin gidanku, fita ki bani wuri. Wuta mana mutum na kwaɗa miki tafi. Shakiyar banza, shakiyar wofi.
Ni fa ina mamakin wasu kilakin wallahi.
Ni yadda na lura ma ko kamar bata shirya yin barikin ba ta fito yi. Ha.
Uwar me kuke tattaunawa a tsakanin gulma na kuke yi ko?
Ina kika je, ina kika kai da har za mu gulma ki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na lalace. Ni Gali, Gali ya zubar min da mutunci a idon ku. Wato Gali ne ya baku ƙofar da har ni ina magana, ku kuna magana kamar wata tsarar ku.
Ke kika kula kan ma dalla kyala wannan yar wahala ba yake da ita ba. Allah ake.
Hello babies. Babies. My people. To gashi nan. Wannan ɗan lemo ne haka ke ce hamshakiyar a ciki? To ki riƙe wannan duk ku sha ku ko dumo. In an jima akwai gwagwalolin da za a yi. Na gama komai da komai.
Gali. Gali, ni da nake zaune da kai shekara da shekaru a cikin gidan nan, ka ɗauko wa'annan karuwan ka kawo su yau ɗin nan Gali, har ka fita ka je ka sayo musu abin da za su ci. Gali, ni ina nawa abin da ka sayo min?
Idan kin sha fiya wata Allah ya tsinan albarka.
Ake gani ma. Ku sha.
Na rantse da Allah ba isa ba Gali. Wallahi ba isa ba Gali.
Ba za ki tashi ki fita ba?
Ta mai da nisa ta ina dukanta tana zaune, ta rena ni.
Kin ga, kin san ma abin da zan yi ne? Yarinyar nan ko aurar da ita zan yi ma duk a huta.
Ban gane aurar da ita ba. Saboda baƙin ciki ana cin arziki da ita. Yarinya muna neman kuɗi da ita kuma ka ce za ka aurar da ita, wannan yarinyar nawa take yaushe ta isa aure? Ai dole sai ta nemi kuɗi, ko da aurar da ita za a yi sai an nemi kuɗin kayan ɗaki.
Mu je. Je mana! Sha sha. Zo nan. Ina za ka tsaya nan gurin. Juyo nan. Na rantse da Allah, Jamila kake ko? Jamila ake ce ma ko? Me sunanka?
Jamilu Gayi ko ka ce Jamila Gayin da duk ana.
Na ci uban Jamilu.
Jamilu.
Ba iya koraka ne ba. Za ka dawo nan gidan amma akan sharaɗi ɗaya. Wannan rangwaɗe-rangwaɗen da kake ka daina. Sunanka ba Jamila ba, Jamilu. Ka ji me na ce ma? Ka zama garjeje, ka zama ƙaton namiji, ka dinga sa kayan mata. Cire wannan rawanin, cire! Ga ka haka kyakkyawan namiji ka je ka mai da kanka mace sha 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 ka jika.
To zan dawo.
In ka ma zama namiji ka dawo.
Insha Allah zan dinga zama a irin ku 'yan daba daban nan sai in koyi dabancin.
Yawwa, ka ɗan shawo a bar ka gane ko?
Har aure ma zan yi da matata sai mu dawo.
Alema albarka Jamilu. Alema albarka. Amma ka kiyaye. Jika. Ba kuka na ce ka ca ne ka zama namiji sha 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 za ka tafi ka ne. Shege.
Wai ni bari in tambaye ka, ya magana pension ku?
Ya rabu da maganar fanshan. Yanzu ma da na je ofishin 'yan fansho ɗin, wai ba mu aka kira ba, waɗansu ne daban aka kiransu.
Kai, wa'annan mutane sun rena muku hankali wallahi. Yanzu ka san me za a yi? Zuwa za ka yi ka nemo kuɗi ka kawo. A je a baza gurin malamai, ni ɗin nan zan shiga in fita in baza kuɗi gurin malamai a yi musu addu'a. Wallahi.
Gurin malamai fa kika ce?
Au, ai baka yarda da aikin malamai ba?
Kai, duk wanda yake gidan nan ya fito. Na ce kowa ya fito. Ban ganki bane za ki mun iya yi. Ku fito mana. Kuma ga wannan. Ya yau ba mutane da yawa a gidan, ina sauran jama'ar?
Da haka yi ne.
Ka zo ka tara mutane duk ka kwakwala mana kira ka fito da mu cikin ɗakunan mu muna abu. Uban me za ka yi mana to? Uban mu ne kai da za ka kira mu ka dinga ka zo ka tara mu ka dinga mana kallo sama da ƙasa?
Kai, kai, ba fa uwarta ne ta haife ta ba.
Daga sama na faɗo.
Haba baby, sa'anki ne? Sa'anki ne?
Kaga, kai kanka da ka ajiye ni a cikin gidan nan ba wani ganin mutuncin ka nake yi ba, balle wanda bai ajiye ni ba. Nan baka sani ba, in na tashi zan fita yana zaune a ƙofar gidan nan har sigina yake yi mun.
Kuna ji, kun san gidan nan nawa ne ko?
Amma kuma biya muke.
Kai mun muki, ka kiyaye ni. Shekara ka bai fi 17 ba, baka da kunya. Baka fi shekara 17, kar ka ɗauka wani ƙato ne kai ko wani mai shekaru. Mai zubin ƴan ƙetare, za ka mun iya shege. Garin ku akwai gidan bariki ne irin nan? To, kai, haba gali. Kai wani irin shashasha ne. Abin da ya sa in tara ku. Na farko, wannan ɗana ne. Yayan Ladi kenan. Shi ne babban ɗana Ladi take jinsa, saboda haka shi yasa na kira shi domin na nuna masa kadarori na, kuma shi ma dole ku girmama shi yadda kuke girmama ni. Abu na biyu kuma kai gali. Abu na biyu zan baka ragamar gidan nan daga yanzu. Duk abin da kaga an yi ba daidai ba kana da ikon ka gyara, kana da ikon ka tsawatar.
Babanmu ne shi? Kai?
Kai, babanmu ne kai da za a baka gadin mu?
Kai, ka ji abin da zan gaya muku. Kun ga bara 26,000 na biya kuɗin ɗebe masayanku, kuma ba ku da abinci sau indomi, ke kin fi kowa cin indomi ki ka sayar mun. To bana wallahi duk wanda zai je tsugunno sai ya biya bayan kuɗin haya.
Mu dai ba muna zaune a gidan hayan ka ko kuma muna biyan ka kuɗin ka.
Inda dai ba kyauta
Ba kyauta kake ba mu.
Ina dai biya ba kina biya ba, ina biya.
Naira 5 ba ka iya ragewa.
Ka kula, kai ka zo mu tafi kaurayen gidan mata. Duk irin wannan ƙaryar na sani. Nawa muka haɗu da ku a nan kwanan ɗan goro daga yara. Kai zauna muke gudu ne da kai.
A'a fa. A'a fa.
Ka kiyaye ni fa.
Ka kiyaye ni kai.
Wallahi ka kiyaye ni.
Ka kiyaye ni kai ma.
Kana ji fa, kana ji garkon Ajilu ya taɓa wasa wani ce mai maganin wuƙa da ƙaho ko?
Mai ruwa na ni. Mai ruwa na ni.
Ina gaya muku, Wallahi kowa sai ya ci ubansa a gidan nan.
Kai kai.
Mu? Ai banda kai, kai kaɗai ne ka sha. Kai kaɗai ne babu kai a cikin mutanen nan, amma kowa sai ya ci ubansa a gidan nan.
Ka gyara bakinka.
Allah ka haɗa mu da alkhairi, ka raba mu da masu nufin sharri.
Baban Ladi.
Allah ka haɗa mu da alkhairi, ka raba mu da masu nufin sharri.
Baban Ladi. Baban Ladi. Magana nake maka. Kai kunnen uwar shegu kuma na san ka ji ni din.
To me kake so in ce ina jin ka?
Magana nake akan mutumin kuma ka san abin da yake a gidan nan. Ka ki ɗaukan mataki sai yayi aika aika sannan ka zo ka ce gidanka ne.
Wani mutumin?
A'a, ya wuce jimbo daman ka sani fa na sani kuma kowa ya sani.
Kai, haya kake, kuma haya ike. Kuma duk wanda kuɗinsa ya ƙare tashi zai yi. To sai me kake so in ce masa?
Haka zaka ce? To ko idan aka je aka ɗauko bala'in da ya fi ƙarfinka wallahi zaman gidan nan sai ya gagare ka kanka.
Ni ba na baka kula da gidan bane na ce ka je ka kula da ragaman gidan ko ba mu haka da kai ba.
Kaga shakar da ya mun kuwa? Lokacin da ya shaƙe ni din, ai kuma ka ji ihun nasa, ka kamun ɗauki?
Kai, yanda yaron nan ya fitsare kafarsa, so kake in tunkare shi, ki kare min kwana, Ladi tana can ta zama mareniya.
Sai haka ya faɗa da mutumin da baka sanya ya ƙarfinsa yake ba. Amma ai nazari.
Kai, zo ka ji. Zo ka ji, kai ƙaramin ɗan iska ne. Shekara ta 25 uwa ta taɓata da ni ina cikinta kan haife ni ba wahalar da ban gani ba don ubanka ni ba za ka
Kana kwana da kaya a jikinka ai kai. To ni tumbur nake kwana wallahi.
Waye? A to ka nuna dan wuta ne kai kenan.
Wallahi tumbur nake kwana.
To ka kai ƙaramin ɗan iska ne. Kai fa kace tumbur kake kwana. To bai kwana tumbur yayi tsoron wuka? Ka gane bambancin tumbur da wuka fa. Likafani ne da kabari.
Wuka ta san tsirara ne wuka ko ta san rashin kunya ita wuka?
To a ƙaramin ɗan iska ne.
Eh? Haka kace ko? To duk bala'in da ya samu kada Allah ya yi masa ruwan sanyi shikenan.
Bala'i yanzu ka fara ganin sa. Iskancin banza ne za yi. Kowa ya zo ina daidai da shi a gidan nan. Allah ni za ku yi shege ko kuna gani na bari ko Ladi kadai za ta iya turo kuɗin da zan shara da uban kowa a gidan nan. Abin da ina gani za yi wa iskanci.
Ga su nan. Kin gansu kaya ne masu kyau na sa babanki ya siyo miki. Ki je ki ɗauka ki saka su. Ga ɗan kwa ina miƙa miki abu kina watsarwa. Kin san ku nawa aka kashe aka sayi kayan nan? Ga su ki je ki saka.
Anti, wannan kayan ai sun yi muni da yawa, kin gansu fa.
Au sun yi muni. Waɗannan kayan kin san dukiyar da aka narkar aka sayi kayan nan. Kika zuba su a ƙasa? Kika watsa su a ƙasa? Gardama zaki min? Na ce gardama zaki min kina ta hararata?
Yawwa, a'a. Wace irin gardama na ji ana ta yi ne da ke da Alima?
Gara dai da ka fito ka yi a gabanka. Kayan nan ne fa da nace ka siyo mata su jiya. Ka siyo mata na bata ta saka wai ba za ta saka ba.
Haba Alima. Jiya fa ni da kaina na je na siyo miki kayan nan. Yanzu ba kya ganin cewa lokacin da kike sa wannan zirme mai hijabin ba wani wanda yake zuwa gurinki. Amma yanzu daga siyo miki wannan kayan gashi kin fara tara samari. Sai gwasulo ake mana a ƙofar gida?
Baba ka ga kayan wallahi ba su da maraba da tsirara kalle su sun yi muni. Ni anti gara ma ki sa in miki shiga irin ta jiya sai na sa mayafin amma wannan kayan kin gansu.
Alima lallai baki da hankali. Na ce baki da hankali. Ke yanzu idan da kin san irin yadda kayan nan suka ki ce kawai ma mugunta zaki mana. Ki ce bakin ciki ne da hassada duk ya tashi. Na ce ƙarya kike yi Alima wallahi. Baki isa ba wallahi. Kin yi tsarara wallahi tallahi baki isa ba.
Da da kike sa hijabin ki fita, wani ɗan iskan ne ya biyo ki? Ba mashinshini sai dai ki je haka ki dawo haka, amma gashi nan yanzu samari sai gosulo suke mana a ƙofar gida.
A'a! To ki tashi ki je ki cire waɗannan kayan ki sa waɗannan ɗin. Ki tashi ki cire su ki je ki sa.
Baba dan Allah ka yi haƙuri na je na sa kayan.
A a a a a Alima! Alima kin zama 'yar kanki. A wallahi kin zama 'yar kanki. Ni ina faɗa amma ke sai abin da kika ga dama zaki aikata. To aikata abin da kika ga dama. A ki ce ke 'yar kanki ce ke kika isa da kanki.
Ta haifi kanta.
Ke tun muna shaida juna ki ɗauka kayan nan ki je ki sa kin ji? Ke ba ki je ki sa.
Yaya.
Yayi.
Muguwa.
Wuyanki ya riƙa.
Ke! Ba na kafa doka da oda a gidan nan? Na ce kan wanda ya ƙara min girki a gidan nan ba?
To, kai kuma awa, karan kaɗa miya, irin ɗosano bayan ludayi.
Ni a matsayina na isasshe wanda nake da iko a gidan nan, sai abin da na shuka shi za ku girba a gidan nan.
Sannu baban Ladi.
Ai ni na fi baban Ladi a gidan nan, domin abin da na dama haka kowa zai sha.
Meramu?
Amina.
To fa. Ke da waye?
Wallahi da wannan ɗan wahala.
To. Waye kuma ɗan wahala? Daga na ce ki hura wuta kuma me ya kai ki ɗaukar magana? Kina ina ne?
Ɗan wahala ya fi uwarki ɗin nan? Mai yawo a daji ta hau kan titi tana yawan bara da maula?
Ni? Ni kake gaya haka? Ni ɗin? Oh, Allah, Allah. Ai, ina ganin jalala a gidan nan. Baba. Na'am, ɗan albarka. Yana ciki. To, to, to shi ke. To shi ke. Ai gaba da gaban ki. Ai yana kiyaye shiru. Shiru. A'a, kawai.
Ai mai gida in gaya maka ai ta riga ta rena ni. Da ba don kana nan ba, ba za ta sa kayan nan ba. Haba.
Shi ke yanzu ta sa dole ai.
Yi.
Dole yanzu ta sa. Kai, yauwa. To ga ta nan.
A'a.
Ai ta yi ko?
Me zan gani? Ke, ina mayafin da na haɗa miki da shi? Koma ki ajiye hijabin nan ki je ki ɗauki mayafin da na baki ki saka. Muguwa mai baƙin ciki. Baka ga ta yi ba don Allah?
To, kuma ma idan bata kawo mana wanda ya dace da mu ba, sai mu je sai a bawa Alhaji Musan ita.
Don Allah baba ka haƙuri, wallahi ba na son Alhaji Musa nan.
Yanzu don Allah dibe ki, kalli yadda kika yi kyau. San taleliyar budurwa wani namiji ne zai ganki ya ɗauki kai, ai kin haɗu. Kullum ki ta ƙunshe kanki cikin hijabi saboda baƙin ciki. Don Allah kalle ta. Kana nan kana ta jiran fensho, ga ka da kadara a gida.
To ai yanzu ma da nake jiran fanshan dai ba fitowa i ba.
Wani yaushe za ka zauna kana ta jira, ai in dai za ka bani haɗin kai, to za mu ci gaba da tatsatta.
Haka ne?
Yi.
To aikin ganta nan, banda kawai aƙidar boko ba abin da ta tsinana mata.
Wannan ai mugunta ce. To ai yanzu dai gashi nan na zo zan gyara gida.
Allah.
Yi. Wallahi. Shiga ɗaki ki ɗauki gyaɗa ki tafi kasuwa. Allah ya sa ta samo mana wanda ya fi Alhaji Musa, ai shi kenan sai mu bashi.
Yo tun yaushe?
Eh, Alhaji Musa sai a haƙura da shi a mayar masa da ɗan abin da ya kashe mana.
Kai Mariya, shi yasa nake son ki ranar tunani.
A'a, in kuma ba a samu kamar Alhaji Musa ba sai a haƙura a bashi. Amma dai muna fata a samu wanda ya fi shi.
Yawwa mama. To a hankali. Mama.
Eh, abu. Yana nan a cikin nan kusurwar jakan nan. Inda dai na saba ajiye maka. Na ɗora kaya a kai.
Kaya kuma?
Eh, kaya a tamfa za ka gani a kai. Ba inda na kai, suna nan dai a cikin jakar.
Ko dai kin cilla shi wani gurin?
A'a, a'a, suna nan a ciki. A nan za ka gansa ɗan yawwa, yawwa.
Na gan shi.
Ai ba na sake da saƙon nan, ba na sake da shi.
Ai tunda aka ga haka mamakin mu ke ma ba zan baki haka kawai ba gurin.
Yawwa, to.
Ke gashi nan.
Yau.
Idan na je na kai wannan ma na dawo.
Eh.
Zan ƙara miki.
Yawwa, Allah ya yi albarka.
Wanda ya taɓa ki a gidan nan sai na ci uwarsa.
Yawwa.
Kuma ni ne ni ne garkuwar ki inda zaki dinga min wannan ajiyar.
Yawwa, mutum Yawwa, to ba komai, sai ka dawo. Allah ya tsare. Yawwa. Sun samu. Alhamdulillah.
Ya ne? Kai da Allah malam ka dakata mini. Wayya muna magana da ku kuna nema ku rinka mai da ni wani shashasha. Gaba ɗaya ka ɓata min rai wallahi. Kaga da Allah za mu yi magana da anjima leta. Banzayen mutane. Wai ita Alima har yanzu me take jira ne bata fito ba?
Mai san haya ka zo ga ɗaki akwai an gidansa Baban Ladi. Inda da kuɗin ka to da rabonka inda ya ka samu Baban Ladi. Eh, da ɗaki gidansa Baban Ladi. Inda jikinka kwai 'yan canji to za ya baka Baban Ladi. Haushin bakin kare baya hana kura shiga gari na duba. Karo da kai ba zai daɗi ba uban Ladi in aka yo arba. Baban Ladi ga guda tamkar ya dubu mai kawar da 'yan kankan ba. Haya a gidanka babbar riba baka kula da mai yin giba. Wayo ubanmu Baban Ladi ja da ya muje uban 'yan iska. Ɗan sholisho ka zo, ina ɗan giya ka zo, ina malami ka zo, mai aski kana ina. Ɗan daudu zo taho, zawarawa kuna ina, matan aure ku zo, da masu zaman kansu ku zo, da ɗaki gidansa Baban Ladi, duza ya ba ku 'ya'yan kuka, inda kuɗin ku sai kun samu. Waza ya ja da Baban Ladi, waza ya ja da kai, waza ya ja da Baban Ladi, Baban Ladi mu ikon Allah, Baban Ladi ikon Allah, waza ya ja da Baban Ladi. Baban Ladi, yeah, Baban Ladi, Baban Ladi, Baban Ladi, Baban Ladi, Baban Ladi. Mai kuɗi uban talakawa mai gaisuwa ga Baban Ladi, yeah, yawa.
Ashe zama na duniya sai haƙuri. Komai ka shuka shi za ka girba, halin mutum jarinsa babba. Mu dinga tsoron Allahu Rabba, komai kake gare ka zai zo kai nazari.